Amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yanta ta bar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Kai ku bar na kokawa, nai rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki, daure karki yi kuka.
Dama ku ji labarin raɗaɗin da yake raina, dama ku ji labarin rabuwa da tsakar rana, dama ku ji labarin cuta a cikin ƙauna, yau wadda nake ƙauna da masu gidan rana.
Daure rungumi kaddara, kuka ba shi da rana. Dama ku ji labarin ƙauna daga bakina, dama ku ji labari na zubar da hawayena, dama ku ji labarin sirrin da yake raina. Ya sai ku yi min uzuri, ku fita daga zargina. Zargi ba shi da fa'ida balle a cikin ƙauna. Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yanta ta bar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Kai ku bar na kokawa, nai rabo da.
Agwagwa mai tafiya kasaita.
So idan har na burge ka, ka sa ni a gidanka.
Kwantar da hankalinki. Abin da ya kawo ni kenan yau.
Don Allah kar ka zolaye ni. Don gaskiya bana buƙatar haka.
Kin ga ni ma da Allah kake kawo min wasa, kin ji ko? Zauna.
Ina sauraron ka.
Na yi magana da mahaifiyata. In Allah ya yarda, any moment daga yanzu za ki ga delegate daga gidanmu.
Ka san kuwa na ƙosa in ji haka daga gare ka. Saboda kullum tunani nake zan iya rasa ka.
Idan kika kin rasa ni, to kowa ma ya rasa ni, ma'ana na mutu kenan.
Idan kuwa har hakan zai faru, sai dai ka ji ni a Dawanau.
Ba za mu aji ki ba.
Kai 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 kai. Kin gani ko? To da ribar ta ɗara haka. To da ba haka ba.
Alhaji, kar ka koyi irin wannan halin na 'yan kasuwa. Ranar riba ka ji su shiru, ranar faɗuwa kuma ka ji suna ta ƙorafi.
To Amina, ni me nace? Daga kawai ina jajantawa kaina? Ai ba wani abu na faɗa ba, kawai dai dole in kalla.
Ta na ga baka taɓa zuwa ka ce mun ga riba da ku samu a kasuwa ba.
To da hakan zan yi, ai duk na ga miki kuma in kika bujiro da sai kin bujiro da bukatun da ba zan iya ɗaukar su ba. Wa alaikum assalam.
To haka ne? To ai shi kenan.
Yawwa. Mahaifiyarka ta yi min bayani dangane da yarinyar da kace kana so ka aura ko? To kaga kusan tunaninmu ya zo ɗaya kenan. San baka manta ba, zan iya ce maka kusan haka ne ma ta sanya na mallaka maka wancan gidan da na gina na Tarauni.
Gaskiya ne.
Kaga tunaninmu ya zo ɗaya, sai dai kawai inda aka bambanta tsakanin ni da kai, ita yarinyar da kake so ka aura, ni ba ita nake so ka aura ba. Akwai 'yar gidan yayana da ke ƙauye, Halima. So ita nake so ka je ka duba ta ka gani, in ya so sai mu daidaita auren ku da ita.
Ai baba, Halima Babu wata alaƙa soyayya tsakanin da ita. Wannan wacce na gabatar din ita ce wacce muka yi alƙawarin aure ni da ita.
Kai, ni fa ba tambayar ka nake yi yaya kuka yi wannan alƙawari kuka yi da waccan ba. A'a, babu ruwana da yadda kuka yi ta. Umarni nake baka cewar ga wacce nake so ka aura. Fakat.
Haba Alhaji, haba Alhaji. Yanzu zamani ai ya wuce da za a ce za a haɗa ma'aurata junansu. Yanzu kamar Abdulmajid a ce sai an samu masa mace? Ai lokaci ya wuce Alhaji.
Oh, ni a guri na bai wuce ba, sai dai idan biyayya ce ta ɗa da mahaifi ta wuce. Mun samu wannan babban wannan zaman bai wuce ba. Idan kika ga an fasa auren nan sai dai idan ita ce ta ce ba ta son sa. In ya zo sai ya dawo sai ya bi zaɓin sa.
Ka kwantar da hankalinka.
Hajiya, ke za ki sa baki a wannan magana. Ya za a ce wai in je ƙauye in je in samu Halima da ƙauyen aure ta?
Ka kwantar da hankalinka. Tunda har ya ce ma ai sai tana son abin sannan za a yi auren nan. To kai addu'a Allah ya sa idan ka ji mata ce ba ta son ka.
Ai Hajiya ba zai yi ba. Babu yarinya da za a ce mata ga ɗan birni tana ƙauye kuma ta ce ba ta son shi.
Ba haka abin yake ba. Saboda a zamanin yanzu wasu 'yan ƙauyen ma sun fi so su zauna a ƙauye inda suke, inda babu hayaniya, babu cutarwa, sannan kuma babu ha'inci, inda babu masu yankan kai. Kaga nan ya fi in Allah ya sa ka je ma ka tarar ba ta son ka shikenan hankali kwance. Ina so in baka shawara ka je kai addu'a. Ni ma kuma Allah zan taya ka da addu'a.
Alhamdulillah sai dai taki addu'a. Taki addu'a ce kawai za ta iya fitar daga cikin wannan ƙangin.
Salamu alaikum.
Da kin koma abinci dan na gama aiki ne.
Ayya, baki san me ya faru ba.
Ba na son in san koma menene ya faru tunda dan ni dai aikin bai kashe ni ba.
Ki kwantar da hankalinki, abin da na zo miki zai raya ki ne.
Me kenan?
Dama ba shi kenan ba kin ce da ku.
Ba yi haƙuri ƙanwata, ƙawata, ƙanwata muke da bari.
Dama yaya Saminu ne suka je kasuwa suka sayar da riɗinsu ya miki saraban wannan. Tsaya ki gani. Shin?
Umar Allah ya sa ban kore ki ba.
Ai kuwa da kin ma kanki. Wallahi ya miki kyau sosai.
Kake zaɓa ne. Ah, kai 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 kai.
Musa,
Yaushe ka dawo ya Kano?
ban fi awa da dawowa ba.
Allah! Mutanen Kano.
Wallahi.
Ka kusan wallahi satin da ya gabata ne nake ta tambayar hanyar da zan bi in aika maka da sako, amma na rasa.
Na'am.
Babu wanda ya san inda kake a Kano.
Saƙon kuɗi ne?
Za ka aiko mun ba?
A haba kai.
Wallahi dama zan tura ma saƙon cewar an saka rana na aure na da ni da Halima.
Haba da Allah.
Wallahi.
Ah, yaushe ne?
Ai nan da wata 6.
Ka ce za ka gwangwaje. To mu je da Allah ka bani labari, mu je mu ɗan zauna kan bishiya.
Allah.
Ai a tarihin ƙauyen nan ban taɓa ganin soyayya wadda ta daɗe ana yi kamar taka da Maimuna ba.
Eh. Ai kuma za ka gani ba. A'a.
Shi dai ƙauye duk yadda ka yi tafiya, duk yadda ka bar shi haka za ka dawo ka same shi. Dubai babu abin da ya sauya sai ginin nan kawai naka da ka yi sabo.
To a kai ma sai ka zo ka gina naka gidan. In ya so kaga sai a ga da nawa da naka. Ka gidajen sun ƙaru kenan ko?
Gaskiya ne Saminu, zan yi ƙoƙarin yin haka.
Tunda ai kaga ba ka zauna kullum ka ringa yin ƙorafi ba.
Gaskiya ne.
Kana da damar da za ka yi abu amma ka ƙi.
A gaskiya ne, zan yi ƙoƙarin yin haka.
Eh, ai kaga ba wanda abu ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai ma ka zo ka tashi naka.
Insha Allah. Ai magana ka ne gaskiya ne Saminu, haka ne.
Ka tashi naka can gefen nawa.
Wannan kamar Musa naka.
A kin gane shi kenan.
Haba da ya za a yi na manta da shi.
Amarya kenan.
Ka ce har ya tsegurta maka.
A ko gaisa ba mai ba sai da fara sharara min wannan labarin. Kin sai da Saminu yake zumuɗin ki.
A muke dai zumuɗin juna ko? Ka san Saminu ya zame min tamkar rabin jiki na fa.
To. To.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Wannan abu yayi kyau.
Baki ce amin ba.
Kai ma baka ce amin ba, ka san ni bayyanawa nake yi.
A to ni na riga na faɗa a cikin zuciyata.
To amin amin amin.
Kin ga wannan saƙon Musa ya kawo min daga birni.
Ah. Ya ka maka dai ko ya ka mana?
A'a to in banda abinki Halima, ai abuna naki ne. Abinki nawa ne ai. Ko?
Na sa ka za ka yi kwanan ƙauye ko?
Haka ne baba, babu damuwa ai.
Ka san kasuwar ta wuce. Sai mun yi sammako tukunna mun je sannan za mu ɗan samu abin da za a ci na kalaci.
Allah sarki. Ya kasuwar to?
To kasuwa alhamdulillah.
Alhamdulillah haka ake so.
Su Hajiya da Alhaji lafiya?
A duk lafiya lau suke wallahi. Shi Alhaji ne ma ya turo ni dama ya ce kuma ka san magana.
Ƙwarai kuwa. Ai daman na san da maganarsa. Ya ce da ni ne idan ka zo zamanto cewa haɗa ka da Halima idan middin ka ganta taimaka shi kenan.
Haka ne, amma kuma ina tunanin ai kamar tana da wanda take so ko?
To duk da dai an sa mata rana, ya ce ko an sa mata ranar zai rushe sa ranar ya zamanto cewa nan da sati 2 aura maka ita.
Sati 2?
Ƙwarai kuwa. Kuma na yi masa ma magana ya ce ba abin da ya min zafi a ciki. Kawai. In shiru da bakina. Komai da komai shi ne zai yi. Ka ku ai ba wani abu da zan ce ko?
Haka ne.
Yanzu zan tashi in je in kira maka ita.
To baba da.
Dan ku gana ko?
To.
Bari in ci.
Ki dinga fere shi mai kyau, wani irin fira ne wannan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana nan ana buga aiki ko? Lami da lami. Ke da ya Halimatu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Sannu?
Yawa sannu.
Yawa.
Sai dai Halima ne ba ta iya fere dankalin ba.
Sai a hankali ba ke ce ta mata ba? Sai a hankali. Ah, Lami. Akwai bayanin da na zo da shi dangane da Halima da Abu. Halima.
Na'am baba.
Tambayar da zan yi. Ah, yayan birni ne ya turo Abdul. Ya gaya mun cewar yana so ya turo Abdul akan sha'anin aure da yake so ya haɗa tsakanin.
Aure kuma?
Ya yi haka ne don ya kare maraicinki. Kuma idan kin ga cewar shi Abdul ɗin kika ga kin amince, to in kuma wannan da aka sa muku rana ne, to ya rage naki, zaɓinki ne, saboda yana so ya kare martabarki ne ta maraici, kuma kada ya zamanto cewa ya takura miki. Shi isa ya ce a shawarce ki wannan abu, abin da ya gani sai ki bayani a kai.
Na gane.
Kina jina da kyau? Ki tashi ki kewaya ki je ki same shi in kin shirya. Kin ji ko?
Ina fatan kawai ya sanar da ke.
Ya faɗa min komai. Na ga ƙoƙarin Alhaji gaskiya, saboda yana tuna da maraicina. Na ga ƙoƙarin shi ƙwarai.
To amma fa ya kamata ki san cewa ba fa umarni ba ne. Idan har kina da wanda kike so ba komai, saboda ni ko Alhaji ba wanda zai tilasta miki. Mu dai abin da muka so shine kwanciyar hankali.
Na sani.
Ina son ɗan malele.
Allah. Zan maka wata.
Ko gobe?
Ko yaushe kake so ba.
Ƙarfe na ce gida yau.
Sai dai magariba gaskiya.
Kin ga sai yanzu in. Kina ji? Ina son ke min wani alƙawari na cewar duk rintsi duk wahala ba za ki guje wa soyayyata ba.
Saminu kenan. Na daɗe da yi maka wani alƙawarin, sai dai ni ƙara yi maka wani da maka kuma alƙawarin cewa ba zan taɓa auren wani ɗa namiji ba idan ba kai ba.
Gaskiya na ji daɗi sosai da na ji wannan kalmar daga bakinki. Saboda wallahi idan kika guje kika bar ni, mutuwa zan yi.
Ni kam idan ka guje ni ba zan mutu ba sai na maka Allah ya isa.
Halima kenan.
Alhaji ya damu da rayuwata. Ina takaicin zan ba shi haushi kuma in ba shi kunya.
Kin ga, kar ki damu. Ai duk abin da kika ci, Alhaji mai sauƙin kai ne zai fahimta. Kin ji?
Na amince zan aure ka.
Iye? Akwai abubuwan da ya kamata a cikin sani kamar da ni.
Ina jin ka.
Kina ji? Na farko dai kin gani cikakken ɗan giya ne.
Mm?
Ƙwarai, idan kuma na sha giya duk wanda ke kusa da ni jina-jina nake mai.
Mm?
Haka nake. Baya ga haka kuma akwai abu na biyu, ina da dadiro. Kin san me dadiro? Mutum ya ɗauki wata karuwa ya ajiye a matsayin kamar matarsa bayan ba aure a tsakaninsu, ya yi mata hidima. To ina da irinta, kuma duk duniya nan babu wacce nake so sai ita. Kin ga idan kika shigo gidana abin da take so zan riƙa yi. Me kika ci?
Hakika ka kai mijin da ba za a aure ka ba. Amma na ji na amince duk da haka ba ni da zaɓi.
Amma ai kina da zaɓi, ke da aka ce ki zaɓi abin da kike ganin ya dace miki tunda kina da wanda kike so ko kuma ai kina da wani kin gane ai.
Ba za ka gane ba ne.
Ai da ma na san haka zai iya faruwa. Banda abin ka, ta yaya za a yi ka ɗauki babban mota ka shiga wannan ƙauyen? Ƙurumin ƙauye irin wannan ka shiga wannan ƙauyen, ta yaya za a yi ba za a yi roshin akan ka ba har a nemi a haɗa ka da wata 'yar ƙauye?
Kin ga ki kwanta da hankalinki, ni fa ban je ƙauyen nan da mota ba, a hanya na ajiye saboda amma kake daga hankalinki akan magana wannan auren ba san yarinyar nan da ke wannan auren ki ɗauka kaddara ce babu yadda na iya dole hakan ya faru. Sannan kuma na wucin gadi ne. Kin ji ko? Amma ki bani lokaci. Kada ki sake ki ba wa wani fuska ki jira ni.
To in banda abin ka ma, wa zan saurara? Duk wulaƙanta samari da ne kai ma ka sani, kai sanin kanka ne. Babu wanda ma zai iya kula ni a halin yanzu saboda irin wulaƙanta su da na yi. Kawai dole na jira ka ɗin. Ko da ma yaushe ne tunda ina son ka.
Ina tabbatar miki da cewa auren nan wataran ke za ki ganki a cikin gidana ba ita ba. Kin ji ko? Wannan yarinya ki ɗauke ta tamkar ma 'yar aiki. Kin ji?
Allah dai zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Halima, duk da dai na san cewa ba Lami ba ce ta haife ki, kuma ba zan iya cewa tana son ki ba ko ba ta son ki. Amma menene gaskiyar labarin da ta bani cewa an baki daman zaɓin tsakanin ɗan uwanki da yayana, kuma kika zaɓi ɗan uwanki?
Haka ne, an bani zaɓi.
To me yasa baki zaɓi yayana ba? Ko ɗan wancan ɗan uwanki ne?
Ko ɗaya. Asali ma ni ba na son auren zumunci.
To dama ba kya son yayana?
Ko ɗaya. Ban taɓa son ɗa namiji a duniya irin ka, kuma ba zan so ba.
To gani kike ɗan uwan naki ya fi son ki akan yayana?
Ko kusa wallahi baya so na. Hasali ma haushi yake ji da na ce zan aure shi.
Ko ya fi yayana kyawawan hali ne?
Ko ɗaya. Dan da kanshi ya gaya min cewa shi ɗan giya ne kuma manemin mata ne.
To me yasa kika zaɓe shi?
Ba zan iya gaya miki ba Maimuna.
Halima, kin san cewa yayana yana son ki so na gaskiya. Kuma lokaci ɗaya kika saka shi cikin damuwa, kika zaɓi ɗan uwanki kika bar shi, sai kin gaya min dalilin me yasa kika yi haka.
Wallahi da zan iya da na gaya miki.
Ni ce fa babban ƙawarki a garin nan, idan kin ɓoye min wa za ki gaya mawa?
Ai saboda ke babbar ƙawata ce, shi yasa ba zan iya gaya miki ba. Da a ce ke abokiyar gabana ce, da na faɗa miki ko don na azabtar da ke da sanin dalili.
To kai da ma ba san ka take ba sosai?
Wallahi Halima tana suna 100%. Ina ta mamakin ya aka yi lamarin nan ya koma haka.
To kuɗi ta bi kenan, tana son ta je birni ta huta cikin dukiyar gidansu.
Kai. Bai da wannan dalilin ba. Halima ba za ta iya yin haka ba.
To mu je gidansu mana da mu tsaya muna wani canke-canke.
Hankali na ya tashi kuma kaina ya kulle. Zuciyata tana buga kamar za ta fashe. Na rasa dalilin faruwar abin da yake faruwa.
Ba komai yake faruwa ba, kaddara ce.
Kaddara. Ban gane abin da kike nufi da kaddara ba.
Sanadin kenan kaddara.
To ina alƙawarin da muke da ke?
Ka yi haƙuri Saminu, hali ya sa ba zan iya cikawa ba.
Saboda me Halima?
Matsala aka samu. Ba zan iya faɗa muku ba, amma tabbas ina da dalilin yin haka.
Tabbas kina da dalili. Kuɗi ba? Masu gidan rana.
Kuɗi ba su canza ni daga soyayyar da nake wa Saminu ba.
To idan ba kuɗi ba ne ki faɗa mana ko menene?
Ba zan iya faɗa muku ba, ku yi haƙuri.
Idan kana neman wani dalili banda wanda na faɗa maka, kana yaudarar kanka ne.
Alaikum.
Me kika ji ana cewa a gari?
Kowa dai na faɗin albarkacin bakinsa. Wasu suna cewa kuɗi kika gani kika bi kika bar yayana, kuma hakan bai dace ba. Wasu kuma suna cewa jini kika bi. Kowa dai na faɗin albarkacin bakinsa.
Ke kuma me zuciyarki take saƙa miki?
Ni zuciyata tana cikin ruɗani. Ke ƙawata ce, shi kuma yayana ne. Ni kuma bana ganin za ki iya barin yayana ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. To amma rashin gaya min dalilin shi yake sa bana ganin kina da dalilin da za ki gaya min, duk da dai baki taɓa min ƙarya ba.
Wallahi tabbas Halima ina da dalili, amma rashin gaya miki ya fiye mana alkhairi a gare mu gaba ɗaya.
Ina son gaya miki kada ki ƙara zuwa gidansa Halima, kuma kada ki ƙara barin wata mu'amala ta sake haɗa ki da ita.
Yayana inda akan wannan matsalar ta ce gaskiya ni ba ruwana, ta ce min tana da kwakwaran dalilin da yasa ta yi haka.
Wani irin dalili ne wannan?
Ni ma ban sani ba, bata faɗa min ba, kuma ta ce ba za ta faɗa min kowa ba, kuma haka na ga yafi mafi alkhairi.
Rainin wayo kenan. Idan tana dalili ta faɗa mana kowa ya ji.
Wo ni dai ta ce min tana son ka wallahi sosai.
Tana gafara cin shashasha. Tana so na ne za ta yi mun haka? Na gaya miki babu ke babu ita. Abin kunya da kika yi kyau guje ni saboda kuɗi. Na ji labarin bai kai abin kunya da mahaifinki yayi ba, aka kore shi daga gari.
Abin kunya da mahaifina ya ai ba komai ba ne ba idan an kwatanta shi da abin.
Da me? Ki faɗa mana, ‘yar dangin macuta. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Mutuniyar banza kawai.
Saminu, wato abin da nake so da kai dangane da al'amarin yarinyar nan, ka yi haƙuri ka bar wannan maganar. Ka je ka nemo duk yadda kake so a faɗin garin nan, zan aura maka ita. Daga ₦1,000 har zuwa ₦100,000 zan aura maka ita. Na san wani al'amarin ba zai ma daɗi ba, akwai ciwo. Ka yi haƙuri, Allah sa haka shine mafi alkhairi. Ka ji ko?
Alaikum assalam. Yawa, akwai leda tana nan a ɗakina a gefen gado. Kuɗi ne a ciki. Ka ɗauka sai ka tafi masa da su. Kuma in Allah kai mu sati mai zuwa za a ɗaura auren naka. Saboda haka sai ka ɗan sanarwa da su 'yan abokananka haka da suke kusa da kai kuma 'yan bukatunka. In ka dawo sai ka gaya mun, sai abin da za a baka sai a baka, je kai ma ka shirye-shiryen auren naka. To, sai ka dawo. Ka gaishe su.
Alhaji, ba fa wanda zai gayawa, kuma ba wani shiri da zai yi.
Wace irin magana ce haka sai ka ce wata wacce take shaye-shaye? Kina cikin hankalinki kuwa?
A cikin hankali na nake. Ya za ka cilla shi ƙauye ka haɗa shi da wata wacce ma bata san da shi ba?
To, Amina, na lura dukkanin umarnin da nake barwa a gidan da ke kike musu zagon ƙasa.
Ba magana zagon ƙasa ba ne Alhaji, ai gaskiya ce.
To, ki ci gaba da faɗin gaskiya akan umarni na.
A nan dakata, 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 dakata. Sunana Saminu, kuma ni ya kamata a ce na auri Halima kafin zuwanka. Ina son kasancewa ka samu nasara a kaina ne saboda ka yi amfani da ƙarfin kuɗi. Wannan ne kaɗai ya baka nasara. Amma wallahi ba zan gushe ba, ba tare da ina yi muku rufin alatsi ne har sai kun ji irin abin da nake ji ba.
Kaga Malam Samir, ka yi haƙuri. Na san cewa Halima 'yar uwata ce. Amma wallahi babu wani zan wallahi. Ina son tabbatar maka da cewa baƙin ciki da nake na auren wannan yarinyar ya fi raɗaɗin rabuwa da ita da kake ji.
To idan abin da kake faɗa gaskiya ne, ka ƙyale ta mana ka je ka auri wata.
Da ina da halin yin haka tuntuni da na yi. Ka tsaya ka yi la'akari da wani abu. Da a ce ina da yadda zan yi, na zo har mutum kamar ka ka tsaye da ni kana gaya min maganganun da ka ga dama bayan baka da hurumin yin haka. Bari in gaya ma. Cutarwa da Halima ta yi min. Wallahi. Amma na ma uzuri saboda na san cewa rabuwa da masoyi akwai raɗaɗi. Saboda ni kaina an raba ni da wacce nake so.
Sannu.
Ki ashe kina da masoyi wanda kuke soyayya, amma kuma da magana aure tashi sai kika ce ni zaki aura?
Kai kana da budurwa ne?
Ina da budurwa wacce ba ta fi ki komai da komai.
To me yasa ka zo neman aure na?
Neman auren ki mahaifina ne ya tilasta min, ba san raina ba. Addu'a ma na riƙa idan na zo ki ce ba ki yi, amma kuma da na zo abin mamaki ni kike butuli ce kawai sai kika buɗe baki kika ce wai ni kike so.
Wannan shine dalilin ka a soyayya?
Wannan shine dalilina, kuma kin san ya isa dalili ko?
To ai ni ma ina da dalili. Da a ce dalili na irin naka ne da ban isa in sauya shi ba. Shine sadaukarwar da kai a soyayya? Wallahi.
Yanzu na dawo daga unguwa ana surutu a kanki. Ina tsoron zai iya hana aurenki daɗewa ke da Abdulmajid.
Ni dai in dai ya aure ni ko ba mu daɗe.
Me amfanin hakan? Wani irin lissafi ne wannan?
Akwai amfani, ba wanda ya san hakan sai ni.
Allah ya kyauta. Ni dai dan ba ni na aike ki ba ne. Kada mutane su ce ina miki bakin cikin auren nan. In ba haka ba wallahi da sai na hana auren nan.
Yanzu ina mu muka yi nema wai.
A ke me na gaya miki dangane da wannan yarinya?
Yaya na kai haƙuri mana.
Bata mun da guri kun kakkarya ki wallahi. Ke ashe wanda kike so ma da aure ba ƙaunar ke yake yi ba. Da bakinsa yake gaya mun baki cikin zuciyarsa kwata-kwata.
Na sani.
Me yasa kika ƙi Saminu bayan ya mallaka miki dukkan soyayyarsa?
Ina da dalili mai ƙarfi, kuma Rashin sanin dalilin shi ya fi alkhairi a gare ka.
A gare ni ko dai a gare ki?
A gare ka.
A gare ki dai. Ke za ki je ki ci more dukiyarsa, ki tafi birni ki ringa cin shinkafa da naman kaji. Tir da soyayya ta lalace dalilin haka.
Ni soyayya ta ba ta lalace ba. Kuma har kwanan gobe ba zan so wani kamar ka ba.
To ke Halima, ki faɗa masa dalilin ki mana ko da zai daina jin haushin ki.
Kai har ka yadda ma akwai wani dalili ne?
Wallahi akwai. Ba zan faɗa muku ba ne ba, don ba na son ka ƙaraci rayuwarka kana kuka.
Na kasa gane kanki Halima. Tun ɗazu kina ta faman kuka akan abin da ke kika zaɓa wa kanki.
Ni na zaɓa wa kaina, amma ba da son raina ba.
A'a, an baki dama. Kika ga haka ya fi miki.
Ba zaɓin da ya fi min ba ne ba. Zaɓin da ya zame min dole shi zan yi a rayuwa.
To tun da kin zaɓa ɗin, gashi har abu ya zo, to kukan ba shi da amfani.
Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yanta ta bar gida. Daure babu bakin ciki daure karki zubar hawayenki yau murna ake. Sai ku bar na kokawa na rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki daure karki yi kuka.
Dama ku ji labarin raɗaɗin da yake raina, dama ku ji labarin rabuwa da tsakar rana, dama ku ji labarin cuta a cikin ƙauna, yau wadda nake ƙauna da masu gidan rana.
Daure rungumi kaddara kuka ba shi da rana. Dama ku ji labarin ƙauna daga baki. Dama ku ji labari na zubar da hawayena. Dama ku ji labarin sirrin da yake raina. Ya sai ku yi min uzuri ku fita daga zargina. Zargi ba shi da fa'ida balle a cikin ƙauna. Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yanta ta bar gida. Daure babu bakin ciki daure karki zubar hawayenki yau murna ake. Sai ku bar na kokawa na rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki daure karki yi kuka.
Fuskar ki da annuri, zucinki ko da mugunta, na so ki da alkhairi, na baki dukan gata, na farta dukan buri ki zamanto matata, tunda kin ci amanata, to ki je da fitar rana.
Yafe kar ka yi yau kan so sai ka yi suna. Dama matsala babu da ta Amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yanta ta bar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Dai gobar na kokawa, nai rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki, daure karki yi kuka.
Dama ku ji labarin zuciyar da take ɗaure, dama ku ji labarin tirsasawar aure, dama ku ji labarin raɗaɗin da ba a jure, ya sanya nasabawa rabuwa da abar ƙauna.
Daure rungume kaddara, kuka ba shi da rana.
Dama a amince min izini na yi zaɓe na, a faɗa mini in koma gun da nake ƙauna, auren da ake yi min dama a ɗagan rana, ƙarshe ma a yi fasawa a sakar mini 'yanci na.
Daure babu bakin ciki, haƙuri zai maka rana. Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yanta ta bar gida. Daure babu bakin ciki, daure karki zubar hawayenki, yau murna ake. Dai gobar na kokawa, nai rabo da iyayena. Daure babu bakin ciki, daure karki yi kuka.
Ga kiran abin ni. Kin ji ko? Kin ƙyale masoyinki na asali. Kin zo kin aure. To shikenan. Idan kin aure ne saboda kina so ki ci shinkafa ki jar miya, ga ta nan. Ki ta ci har iya ranki yadda kike so. Idan kuma a'a lemo kike kwaɗayi, gashi nan a gidan nan ki buɗe firiji ki ta sha sai ya ishe ki. In kuma kallon TV kike so ki, ga TV nan ki kwana kina kallo. Kin ji ko? Har sai ya ginshe ki. Idan kuma a'a kwaɗayin abin da mahaifina ya yi miki ne na kayan ɗaki, gashi nan kin mura iya moraki, amma ni kam ba ki taɓa samu na matsayin miji ba, kin ji.
Ni ma ba za ka same ni a matsayin mata ba, alhamdulillah ko yanzu buƙatata ta biya.
To shikenan. Tunda kin biya buƙatar ki, kin samu cikon burin ki, bari na sake ki kawai.
Idan ka sake ni me za ka ce wa Alhaji?
Abin da kika gaya min.
Sai in ce ƙarya ne.
A wani dalili zaki ce miki ƙarya ne?
Dan ina buƙatar mutane su fahimci mummunan al'amarin da ya faru da wani ido na daban.
To ki gaya min mana wani al'amari ne wani aikin ki faɗa.
Al'amarin da ya sa na aure ka.
Kin ga, ko ma dai menene wannan ki kika sani, amma ni dai ba za ki taɓa samu na a matsayin miji ba, na gaya miki, ni na matan birni ne. Kaɗai kike.
Saminu, ya kana kuka ta dalilin wannan abu?
Yanzu Halima abin da za ta yi miki. Me yasa Halima za ta guje da ta juya min baya?
Saminu, ba labarin Halima zan zo ma da shi ba. Ni labarin duniya da labarin rayuwa zan baka. Ita rayuwa duk abin da ya barka ya kamata a ce ka bar shi.
Yanzu kana nufin Halima ta bar ni kenan.
To har kana jiran wani ya zo ya faɗa ma haka?
Wayyo Allah na. Ai tunanin yadda za a iya rayuwa ba tare da Halima ba. Amma na rasa.
Saminu, zancen kake yi, shekara nawa ka yi kana rayuwa ba tare da Halima ba?
Na ɗan bayar saboda daga baya mun yi alƙawari da ni da mahaifiyata za mu zo mu samu mahaifina mu mishi magana, tunda na riga na aure wacce yake so, ya kamata ni ma ya bani daman aure wacce nake so. A insha Allah ma zai amince. Saboda ni da mahaifiyata za mu je mu same shi mu mishi magana. Ai ya san cewa ba zan dawo ma da wacce ya zaɓa min kawai ba, ni ma dole in zaɓi wacce nake so. Ko kuwa?
Abdulmajid, wannan ita ce karuwar taka da ka ajiye a matsayinta na daduro?
Ni za ki duba ki ce wa daduro ni za ki duba? Ki banza ƴar ƙauye irin ki.
Idan kika sake zagina, ina tabbatar miki da cewa ba za ki aure Abdulmajid ba. Kuma zan je in gaya Alhaji cewa kin zo har gida kin lakaɗa min duka. Kin ga daga sannan sai ya tsane ki. Kin ga daga nan sai ki zama karuwar tasa.
Ke idan kika ce zaki biyo ta wannan hanyar, wallahi zaki sha wahala a hannuna. Kar ki manta, ni ba gogaggen dan birni ne, ke kuma yar ƙauye ce.
Ba kai ka gaya min cewa ka aje karuwa a cikin gidanka ba?
Ke ki saurare ni, idan fa na samu mahaifina na ce ba na son ki, ba zai tilasta min ki ba. Dole haka zai haƙura da ni, kuma ba korata zai yi ba.
To a jarraba mana.
Kai ma laifinka ne, ka tsaya ka mata coko-coko kana kallon ta, ka ɗau mataki mana a kanta.
So nawa zan gaya miki idan ƴan uwa suna magana ki daina sa mana baki.
Ki har kin isa ki mun wani, kin isa?
Za ki gani.
Yayana, kai haƙuri ka cire damuwan nan da ke ranka. Dama Halima ba rabonka ba ce. Ita ma bata so haka ba.
Idan kika ƙara cewa bata so haka ba, sai ranki ya matuƙar ɓaci wallahi. Ke wace irin sakarya ce? Har sai an fito fili an miki bayanin rashin adalcin da ta yi? Tana can tun da ta tafi kin ji ɗuriyarta, tana can hankalinta a kwance, sannan kuma ke ki zo ki ringa magana bata so haka ba.
Yayana, kai haƙuri, san da Halima take maka ba za ta bar shi haka ba. Da ka tsaya ka ji dalilinta da ka fahimce ta.
Ni na fahimce ta. Na fahimce ta, kuma kada ki ƙara yi min magana irin wannan ko kuma ranki ya ɓaci. Ki tashi ki bani guri.
Me ke ƙoƙarin yi a nan?
Girki.
Girki? So ki jawo min bala'i? Ki jawo min gobara a cikin gida?
To ni ai ban sani ba.
Kin ga ƙasa a nan gurin? Kin ga alamun inda za a yi girki a nan? Irin wannan girki da kuke a ƙauye?
To ai ni ban. Ya na dafa maka abinci kuma sai na ga an kawo maka indomi.
Kalla ga mata zamar banza ka zamar wofi. Kiya kin isa ki zo ki min girki ki ce in ci? Eh? To wannan cerin ya fi min.
Haka ne ma haka, in banda biyayya da kaddarar da ta sa na zama matarka, ma ba zan dafa ba.
Tsautsayi dai kai. Banda tsautsayi ke kin isa ki zama matata ki kalle ki ba.
Tsautsayin da ya sa ya zama na zama matarka ne shi yasa nake maka biyayya, saboda aljannata tana tafin kafarka.
Ki ma kwantar da hankalinki, daina wahal da kanki. Idan dai aljanna tana tafin kafata, to wallahi ba zan daga ki shiga ba. Sai in ga tsiyar da ta sa kika shigo cikin rayuwa ta ƙarfi da yaji.
Sai dai bana son ana fiye ɗaga min murya, saboda bana iya jurewa ban mai da martani ba. Kawai ina zaune ne kawai har zuwa ranar da Allah zai sa mu rabu.
Yaushe za mu rabu?
Sai sanda ka fara shiga ɗaki.
Haba, Allah ya sauka, ni in shiga ɗakin ki? Ne miki kama da wanda zai shiga ɗakin ki? Sai dai ki ƙarashi zaman kashe zanin ki a cikin gidan nan, ki fita da kanki.
Sanda zaka je ka shawo giya ka shiga waye sani.
Ni zaki cewa? Ni zaki cewa ina shan giya? Idan kika sake buɗe baki kika ga irin wannan maganar, wallahi sai na kare da yake a cikin gidan nan.
Na ji, ni fuskata kawai kamara, amma ni rayuwarka na mara.
Ki je ki ɗauko tsintsiya ki share wannan tsiya ki, in ba haka ba kuma a yi sabon chapter.
Aminu, na yi ƙoƙarin na baka shawara ka cire soyayyar yarinyar nan a ranka, amma abin ya gagara. Ya kamata a samu abin yi.
Kamar ya fa?
Ka rabu da ita, ka cire soyayyar ta mana.
Hakan bai zai yi ba, saboda abin da zuciyata ta saba da shi gurin Halima, ba na jin idan na canza wata budurwa zan sake samun haka. Kawai dai abin da na sani shine ba zan ƙara sakankancewa da kowace irin ƴa mace ba har ta shiga cikin zuciyata.
Saminu, mata suna suka tara, kuma ba lallai ne abin da Halima ta yi ma ba a ce sauran mata in ka samu ta budurwa za ta yi ma haka. Sannan yarinyar nan ta ce ma tana da dalili.
Kai har kana son ka saurari wani dalilin ta, wani dalili take da shi? Ga dalilin ta na a bayyane, kuɗi ta gani ta guje ni?
To a wannan ɗin ma dalilin ne ya kamata ka yi watsi da ita.
Wai Musa, ka taɓa yin soyayya kuwa?
Na taɓa yin so, amma hauka ne ban taɓa kamuwa da shi ba.
Au, kana nufin ni na taɓa yin hauka kenan?
A to in ba hauka ba, yarinya ta barka ta je ta yi aure, ai ya kamata ka rabu da ita, ka yi watsi da ita.
Shikenan. Musa, ina maka addu'ar Allah ya jarabce ka ka shiga irin halin da na shiga.
Ba amin ba.
Alhinin da nake ciki yau, zuciyata za ta iya salwanta. Na auri Halima ne bisa umarninka don ba na santa. Don ba na santa. Amma abin da Halima ta zo da shi yau, kai da kanka za ka ce in sake ta.
Abdulmajid, na haɗa ka aure da Halima ne don rayuwarta ta inganta. A matsayinta na marainiya ta rayu ƙarƙashin ɗan uwanta don kar ta wahalta. Me yasa kake tunanin da bakina zan sa ka sake ta?
Alhaji, ‘yarka Halima ta yi tsalle ta ɓata rayuwarta. Abin da ta yi dole ne ma kowa ya tsane ta. Saboda ɗanka ya same ta da ciki tun kafin ya fara shiga ɗakinta.
Halima, kin ji batunta, menene gaskiyar abin da ta furta?
Daman na san wannan ranar za ta zo, kuma ina tsoronta, kuma kai ma kana tsoronta. Duk da shekaru sun shuɗe, amma babu wanda ya manta. Na gudo daga ƙauye ne don kar sanadina a tunata. Wallahi Alhaji, na yi taka tsantsan don na guje ta.
Duk da abin da ke faruwa, har yanzu bakin ki ya ƙi mutuwa. Shin wai baki ɗauki abin kunya a bakin komai ba ne?
Ni ba abun kunya ne ba.
Wadda ta yi cikin shege, akwai wani abin kunya da ya wuce wannan?
Akwai abubuwan a rufe wanda inda za a buɗe su, ko da za ka ga laifina kaɗan ne.
A buɗe su mana.
Ai a rufen ma sun fiye maka, kuma ni ma sun fiye mini idan har ka damu da dangin namu.
Gaskiya ina takaicin haɗa jini da ke.
Kai takaicin haɗa jini kaɗai kake da ni. Ni ina takaicin abubuwa da yawa.
Mu a cikin duhu. Ya kamata ka haska fitila ka cire mu daga cikin wannan duhun da ka saka mu.
Ni kaina a cikin duhun nake. Sai dai ku yi haƙuri yanzu mu tambaye ta mu ji gaskiyar al'amari.
Tambaye ta baka ce, ya kake magana kamar baka san abin da ke faruwa ba?
Yau me na sani? Na gaya miki ki cire zargin da ke ranki. Za ki bari shaiɗan ya riƙa raya miki cewa zan nemi Halima wacce ya ce a gare ni.
Amma ka san baka yi wa ɗanka adalci ba ko? Da ka hana shi sakin irin wannan macen.
Dole an hane shi, domin sakinta ba zai gyara komai ba illa ma ya ƙara ɓata shi.
Saboda me baba?
Akwai wani abin kunya da yake a ɓoye kuma yake ta yawo cikin zuri'anmu, wanda tsokano shi zai sanya wanda bai san halin da ake ciki bai sani. Wannan ne ma ya sa yarinyar da kanta ta ce tana tsoron wannan rana. Ni kuma hakan ta sa na fahimci eh lallai ba da santa abin da ya faru ya faru ba. Amma ku bani lokaci zan zauna da ita.
Yanzu akwai wani abu irin wannan a cikin zuri'a mama ba mu taɓa sani ba.
Kwarai kuwa.
Sai yaushe za mu sani ba?
Yanzu.
Ke ɗago kanki yau a gidan nan sai kin gaya min wanda ya miki ciki, kin ji ko? Gaya min wanda ya miki cikin nan, kin ji ko? Ba za ki gaya min ba sai na kashe ki a gidan nan. Tashi gaya min.
Zan faɗa.
Gaya min shi to.
Malam Bala.
Malam wa?
Malam Bala.
Ki ji fa Asabe, ki ji Asabe mutumin nan abin da zai min a garin nan Malam Bala, abin da zai min a garin nan kenan Malam Bala. Ki ji Malam Bala. So yake sai na bar garin nan. Ki ji Malam Bala. Abin da zai min kenan mutumin nan.
Malam, kada ka sake ka yadda ko da wasa, kada ka sake ka yadda ka ja ta ku tafi gurin mai Je a yi.
Malam Bala. A wannan garin ma tashi dan uba.
Yarinya yi shiru, yi shiru a saurara. A Malam Yusuf,
An kai daɗe.
ka maimaita abin da ka gaya min domin Malam Bala ya ji, jama'a su ji me ka faɗa.
Ɗan kai daɗe, kaga tsakanina da wannan bawan Allah Malam Bala. Ya rasa yanda zai saka mun sai ya tozarta ni, ya keta mun haddi ya je yi wa ƴata ciki.
La ilaha illallah Muhammadu
A garin nan ɗan kai daɗe, a garin nan ɗan kai daɗe. Kaga dangantakar da ke tsakaninmu da bawan Allah nan.
Malam Bala, ka ji abin da Malam Yusuf ya ce.
Wallahi, wallahi ba abin da ya haɗa ni da iyalinsa ranka ya daɗe. Kuma duk wannan abin da ya abin nan ni ban san me ya haɗa ni da shi ba da zai zo min da wannan.
Ina Atika yar gidan Malam Yusuf? Gaskiya ne?
Ki ji tsoron Allah, ki duba girman Allah. Me garin gani na da ke? Wallahi ranka ya daɗe ba abin da ya haɗa ni da shi. Wallahi shari ne.
Malam Bala, duk garin nan a rasa wa za a yi wa shari sai kai. Kai kaɗai za a yi wa sharrin?
Ban san mene musu ba ranka ya daɗe.
Wallahi mai gari an yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai, ke kuma me naki, me ya kaki nan?
Wallahi tallahi ni ma ranka ya daɗe haka ya yi. Ya bani kuɗi ya ce in je ni gonarsa ta bayan gari in je in same shi na ƙi zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas haka ne. Ni ma ya bani kuɗi ya ce na je na same shi a wajen gidan biredi hanyar gonar shi. Na ce mishi ni ba a yi iska ba.
Ke ki duba girman Allah, ba gasara na baki ki siyo min a gidanku ba.
Maliman. Ka jefa maliman. Wannan ba 'yar gidan ma tsala ba ce? Wannan 'yar gidan Yakubu? To. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba wanda na tsana irin wanda yake lalata da ƙananan yara. Zina! Saboda ita zina tana jawo masifa kala kala. Kai ma Bala kusun uwaka. Ko baka ji ba?
Hajarin ka ya daɗe.
Kuma duk gaba ɗaya ka bi su, to shikenan mu garin namu shikenan ka ɓata mana suna? Zina tana kawo bala'i kala kala. Kuma ita wannan zina bala'i Ba wanda i kaɗai zai samu bala'in, duka sai ya same mu. Da mai imani, da mara imani, da nagari, da ɗan iska, bala'i sai ya same shi. Kuma kai lalata za ka yi da su? Saboda matsiyaci ne kai, sheƙaƙe. Ha, maliman, duba ɗan iskan nan. Yanzu maliman wannan shege ya za a yi da shi?
Abin babu kama ba.
Ha? Ka ga ɗaya babbe? Yanzu ma bala don ubanka ka rasa me za ka yi sai lalata mana 'ya'ya? Wato duk garin nan kenan mu 'ya'ya musu lalatattu? Yaran nan fa aure za a yi musu. Su bi hanya ta farki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dodar, amma ka ɗauko hanya za ka yi musu lalata. Ka sare mana saiwa. Ko? Sare mana saiwa mana. To an yi lalata da 'ya'yanmu. Mun mutu 'ya'ya sun taso. Ba su da kima, ba su da daraja.
Wallahi ranka ya daɗe. Kaddara ce.
Ma'am Bala, Allah wadaran halinka. Ma'am Bala, Allah ya tsine wa irin halin duk mai irin halinka ma Allah wadaransa.
Amin, amin ya Allah.
Duk wani mazinaci da isa zina a gabansa Allah wadaransa.
Amin.
Maliman, ya zami da wannan matsiyaci?
To ai yalla bai su irin waɗannan mutanen rabuwa su a cikin al'umma ma shi ne mafi alkhairi. Gabaki ɗaya yalla bai abin duk da ya mallaka a nan garin ya tarkata kawai ka kore shi.
Ina Bandaru? Ina ɗan miji? Ina Dalha? Mai dawa fa? Ku tattara min shi. A tara yara zare warin silifan yana shi kar ku bashi ya ɗauka. Kada ku bashi ya ɗau zare gida ma kar ya koma. Ba shi da kowa. A kashe bakin iyaka a sa yara su yi ma tili su yi ma ihu. Kai Bala, ka bar bara Bala sunanka dan ubanka.
Gaskiya.
Tsaya Banaru, tsaya tukuna saurara ina zuwa. Kai ba za ka ce komai ba. Dan ubanka sunanka Bala. Bala. Bala sunanka dan ubanka. Mazinaci. Fajiri. Shaki mai ɓata yara, mai lalata da ƙananan yara, Allah wadaran halinka. Ba kuskure. Wallahi ina kuma ganinka a garina. Ina kuma ganinka a garina. Ka tabbata kwananka ya ƙare. Kisan karauka. Kisan karauka zan sa a ma. Kowa sai ya dake ka. Wallahi sai an ma kisan karauka na kuma ganinka a da'irar garina ta gabar na ganka akan iyaka ma ka ce kwananka ya ƙare. An a tashi a je a sashi a gaba ya bar gari.
Wannan shine dalilin da ya sanya ƙanina ya gudu ya bar ƙauyen da kuma har yanzu bai sake koma garin nan. A dalilin haka ne za ka ji yara da daddare idan suka fito gaɗa za ka ji suna yi wa Halima waƙoƙi na habaici. Mahaifiyarta, kata kuma Allah ya ta ba mace bace mai juriya, ta faɗa cikin rashin lafiya. Ya ciwo ya ta cinta har sai da ya kai ta ƙasa. Hakan ta sanya Halima ta zamanto ba ta da uba kuma ba ta da uwa. Wannan shi ne dalilin da ya sanya Malam Sallau ya ɗauki Halima ya maida ta gidansa. To da zarar an bayyana wannan al'amari, na tabbatar muku wannan tarihi zai dawo ɗanye, fami za a yi. Sababbin waƙoƙi na habaici da cin mutunci da cin zarafi su ne za su bayyana. Ƙarshe za ku ga cewar rayuwarsa za ta koma cikin takura wanda ba za ta iya zuwa ko nan da can ba. Gashi kuma rayuwa a nan ba kamar irin ta ƙauye ba ce. Za su zamanto a takura, babu abin da za su iya tsina ko nan da can ba zai iya zuwa ba.
To me yasa ka ce kai ya sake ta?
Wani ne zai aure ta? Ai yar uwarsa ce. Babu wanda ya fi cancanta da ya rufa mata asiri illa shi ɗin.
Yanzu baba haka zan ci gaba da zama da ita.
Ƙwarai kuwa. Domin hannun mutum baya riɓewa ya yanke iya.
To yanzu da aka yi masa haka, riban me ya ci a cikin yan uwantaka?
Ya ci riba. Ko babu komai, asiri ya gama rufuwa. Ko kai dan kana nan shine baka damu da rufin asirin yan uwanka suke can ƙauye.
A gaskiya Alhaji ba a yi wa yaron nan adalci ba. Me zai hana ka bar shi ya sake ta? In ya so ta zauna a nan cikin gidanmu, tunda kaga ƙauyen ba san abin da ake ciki ba.
Ba za a sake ta ba.
Kuma zan ɓata miki rai muddin kika ci gaba da maganganu irin waɗannan. Kai, Abdulmajid, gobe ku zo, ina son ganin ku da kai da ita.
Assalamu alaikum.
Saminu, lafiya?
Na'am. Lafiya kalau.
Ka koyi sa'a dan da yanzu zan tafi in karɓo kayana wanda zan yi tafiya da su.
Gaskiya na zo ne ni ma zan bi ka birnin nan. Zan je can ko Allah ya sa in samu abin da zai ɗebe mun kewa a can.
To, ka fi son a ce ka bar gari saboda yarinya? Ba ka gudun surutu?
Ko ma me za a faɗa a faɗa. Yanzu menene za ka yi wanda mutane ba za su yi surutu a kansa ba? To bari in gaya maka, ni kawai zan bi ka ne. Saboda ko ina gurin zama ne.
Amma ka sanar da gida?
Kana tunanin zan tsaye da irin wannan tafiyar ne ba tare da na sanar da su ba?
To, Allah sa ka samu birni da kake tunanin shi. Mu je ka raka ni ɗauko kayana.
Yanzu kayan wankin suna can?
Eh.
Wai wani irin iskanci ne wannan? Ina buga ƙofa ba za ki buɗe ba ne wai? Ki buɗe.
To ba ga ni ba na fito.
Ke dai wallahi biki san mutunci ba. Biki san mutuncin kanki ba, biki san na zuri'an nan tamu ba. Kuma ke duk abin da za a ce kunya ma biki san shi ba. Tunda abin kunya da mahaifinki ya aikata bai sa kin hankalta ba, ba na ga akwai abin da ya sa kin hankalta.
Ni fa kaka zarge ni akan abin da ban sani ba.
Me biki sani ba? Cikin ne biki ba ko me? Tambaye ki nake. Kafin ki yi cikin biki iskancin ba? Ko da ki ba damuwa. Duk da za a yi yage ki wallahi sai na yi.
Ni fa kaddara ce ta sa fa na shigo cikin rayuwarka.
Ko? Ki je ki samu mahaifina man ki ce ba ki san auren a saki.
Ba yanzu ba, sai na ci gaba da samun inuwa ina fake.
Ke kika sani. Inuwa ta kusa yayewa wallahi, dan duk yadda za a fitar da ki sai na yi wallahi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini Hajiya?
Halima, na ce Abdulmajid ya zo min da ke ne saboda ne miki tambaya akan abin da na san ki kanki. Kin daɗe kina sa ran zan tambaye ki. Halima, waye miki ciki?
Ka yi haƙuri baba. Ba zan iya faɗa maka ba.
Ke kar ki raina kanki hankali. Idan akwai abin da zama dole ki faɗa, bai wuce wanda ya miki wannan cikin ba.
Bi ta a hankali Hajiya, ke ki firgita ta. Ya Halima, kin san ya zama dole ki faɗa min waye miki ciki. Eh?
Zan faɗa maka. Amma don Allah ina son maganar ta tsaya a iya nan. Don ko Baba Sallau ba na son ya sani. Akwai waɗanda ba na son su ɗanɗana raɗaɗin da nake ɗanɗanawa a yanzu.
Maganar banza, mu kin san irin bakin cikin da muka ɗanɗana?
Yes. Yes, Hajiya. Ke, Halima. Na yi miki alkawarin zan yi iya ƙoƙari na wajen kare miki mutuncinki akan ɓoye sirrin wannan sirrin da ki so ki gaya min. Gaya min wane ne ya miki ciki?
Malam Hamisu ne baban su Saminu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hamisu. Malam Hamisu. To a garin yaya?
Wata rana ne baba ya aike ni in kai kuɗin adashi. Salamu alaikum.
Wace ce?
Ni ce Halima.
Halima. To kuɗin dashin ne ko?
Eh.
To kawo dama an ce za ki. Bismillah, shigo daga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba baba. Baba dan Allah ka bari, ɗanka ne fa yake neman aure na. Dan Allah baba ka bari. Dan Allah ka bari baba. Dan Allah. Baba dan Allah baba.
Halima, yau ke ce a gidan namu? Ya na ga idonki haka, me ya same ki?
Ƙwaro ne ya faɗa min a idona.
To taho in hura miki.
A'a, bashi, saƙo na kawo, zan je gida.
Kai Halima, ki ragwatar nan yayi yawa wallahi.
Subhanallah, Halima. Sannu, me ya same ki?
Ɗazu ne na je gidan su Maimuna na ci kifi, shine zuciya na yake tashi.
Sannu, Umma ta san baki da lafiya?
Ba ta nan, ta fita.
Sannu, dama na zo wajenta ne kuma gashi ba ta nan. Kin san yau na bikin nan, ba za ki je ba?
Ba zan iya zuwa ba.
Sannu, to shikenan, ni dai gaskiya zan tafi. Sannu, Allah ya ƙara sauƙi.
Daga wannan ranar na tabbatar wa da kaina ina da ciki. Kuma na tabbatar wa kaina Saminu ba zai aure ni ba. Sakamakon mahaifin shi ya mun ciki. Na tabbatar da wuri zai fahimci ina da ciki. Na tabbatar kuma sai ya tambaye ni waye min ciki. Ni kuma ba zan iya faɗa mishi abin da har abada ba zai iya barin shi cikin walwala da sukuni ba. Ga shi ranar da aka saka mana wata 6 ne, kafin ta zo kuma dole zai gane ina da ciki. Hakan na ci gaba da ɓoye damuwa saboda kar a gane halin da nake ciki. Yayin da a gefe guda nake ta sake-saken abuna. Shi ne har na yanke shawarar in gudu kawai in bar garin. Sai kawai Abdulmajid ya zo da batun aure, sai na ga ga inuwar da zan fake. A nan nake tunanin za a iya tona rami a binne sirrina idan ya fita. Ko uwar riƙona ban yarda ta gane halin da nake ciki ba. Idan na sake mutanen ƙauyen nan suka fahimci abin da yake gabana, to buri ya dawo sawu. Shi kuma Saminu zai shiga wani tashin hankali. Ba zan iya ganin shi a cikin wannan halin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan tsoho ya yi asara. Surukarka? Surukarka?
Wannan shi ne ya sa na aure ka, amma ba don in saka rayuwarka cikin wani yanayi ba. Tun daga wannan rana ban sake sanin ɗa namiji ba. Tun daga wannan lokacin kuma nake cikin tashin hankali.
Allah sarki.
Gaskiya baba, ya kamata a hukunta wannan tsohon.
A'a, don Allah a yi haƙuri. Ba na son Saminu da shi da babbar ƙawata su ɗanɗana wannan matsanancin baƙin ciki.
A'a, bai kamata ki ce haka ba. Ya kamata a ce irin hukuncin da aka yi wa mahaifinki, shi ma an naɗa mai wannan hukuncin.
A'a, don Allah, 'ya'yan shi ne suka fi kowa ƙaunata bayan 'yan uwana na jini.
Kaga aikin nan idan ka daure ka yi shi za ka nemi naka. Saboda abu ne mafi sauƙi a ce ka samu abin da za ka kafa jari ko da na sana'ar shayi.
Watan ni ma tunanin da nake ta yi kenan, idan na ɗan samu wannan sana'ar kaga ban da wata matsala kuma ta daban.
Very good. Kaga daga nan ma ka samu wasu 'yan kuɗinka sai ka nemi wata 'yar budurwa sai ka yi.
A zance kake yi, budurwar ƙauye ta ci amana bare kuma budurwar birni?
Kar ka damu.
Ai ba a yi haka da ni ba.
Cin amana kama yake yi. Idan hakan ya Allah ya ƙaddaro da shi, kai ba za ka iya maganinsa ba. Kawai abin da ya kamata a yi kenan.
Shikenan. Allah ya mana maganin komai.
Sannan idan bawan Allah ne ya fito, da Allah ka gaishe shi da girmamawa yadda idan Allah ya sa hakan ta samu za ka nemi na za ka samu naka aiki da kanka.
Ai dama lamarin haka yake, ni zan girmama shi fiye da yadda kake tunanin wani ɗan adam zai iya girmama mutum.
Very good. Very good.
Saminu,
Saboda ban da
barka dai. Ya kuna lafiya?
A lafiya.
Dama zan shiga nan ne kawai dai na gan ku sai na ce bari zo in ji ko kuna lafiya.
Dama zuwa kai ka tambaye mu wannan lafiya?
To. Haka ne, na zo in ji kuna lafiyar ne, sannan kuma dama akwai magana da nake so in gaya maka idan Allah ya haɗa mu da kai.
To ka faɗa, ina jin ka.
Eh to, magana da zan gaya ma zan fi so a ce daga ni sai kai, sai in ma bayani.
Wannan amini na ne. Za ka iya faɗa a gabansa.
Da kai haƙuri dai, ni da kai ɗin sai in gaya ma.
Kaga Sami, tun da ka ga dage akan haka, babu matsala. Ka tsaya ka saurare shi mana. Bari ni zan tafi.
Ka faɗa abin da kake son ka faɗa, ina sauraron ka.
Zan gaya maka idan kwantar da hankalinka. Ko ka san dalilin da yasa Halima ta bar ƙauye ta ƙi ta aure ka?
Wannan wani abu ne wanda kake ƙoƙarin sake gaya min bayan na riga na san shi.
Baka sani ba, sai an sanar da kai.
Sai ka faɗa, ina jin ka.
To Halima ta bar ƙauye ne ba don komai ba illa saboda wani al'amari da ya faru da ita. Ma'ana tana ɗauke da juna biyu.
Juna biyu? Halima? Wallahi Halima ba 'yar iska bace. Ba yacce za a yi Halima ta iya ɗaukar juna biyu.
Ban yi maka musu ba, Halima ba 'yar iska bace, fyaɗe aka yi mata.
Fyaɗe?
Ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mata fyaɗe to?
Zan gaya maka ba don komai ba illa saboda wanda ya aikata abin ya san cewa ya yi kuskure kuma ka sani. Babanka ne mata fyaɗe.
Babana?
Ƙwarai.
Babana ne yau Halima fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya aka yi haka ta faru?
Wannan magana haka take, ka tunkare shi da magana ka ji, zai tabbatar ma da kansa. Shi ya mata fyaɗe kuma sakamakon haka ta bar garin.
Yanzu yallaɓai, me abin yi?
Abin yi shine zan baka dama ka ga Halima. Ba don komai ba saboda ku yi magana da ita ka tabbatar da magana daga bakinta. Sannan kuma zan karɓi namba wayarka. Zan kuma baka tawa. Bayan ƙura ta lafa ta haihu hankali ya kwanta, zan saki Halima ka aure ta. Amma sai ka dawo nan birni ku zauna tare da ita ba tare da kowa ma ya san me ake ciki ba. Zan baka namba wayarta.
Wallahi ko a irin wani hali Halima take ciki, zan iya aurata. Kuma na gode ƙwarai da gaske da wannan mutuncin da kai mun, Allah ya saka da alheri.
Amin. Yawwa, ba ni rubuta. Wannan ita ce namba ta.
Abdulmajid ko?
Sai ka neme ni Abdulmajid.
Na gode sosai. Na gode.
Amma dai baka gaya mai abin da ya faru ba.
Me zai hana gaya mai? Na gaya mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kan me ba zan gaya mai ba? Kin ga wannan abu ne fa da ko ba daɗe ko ba jima dole zai sani. Shi sa na sanar da shi. Ya kamata shi ma mahaifin nasa ai ya ɗanɗana horon laifin da ya aikata. Ko kuwa? Ni na san cewa Saminu yana son ki tsakani da Allah, kuma ke ma kina son shi. Duk faruwar wannan abin shi ya jawo har kika aure ni. Muke kuma cikin wani halin. Ina so cikin kwanciyar hankali da rufin asiri mu rabu ni da ke ki koma gare shi ba tare da Alhaji ya shiga bacin rai ba. Da fatan kin fahimta.
Da na fi kowa farin ciki.
Alhamdulillah. Kin ga sai mu ci gaba da mutunta juna ko? Yawwa.
Ina baba?
To, lafiya, ya na ganka wurjajen?
Lafiya lau, ina baba yake? Tambaye ki nake yi.
Ban sani ba, baya nan ya fita.
Lafiya kalau.
Me ya faru?
Ba na son sanar da ke abin da yake cikin raina ne. Saboda ba na son ki ɗanɗana baƙin cikin da na riga na ɗanɗana.
Bata shafe ni ba ne?
Ya shafe ki.
To ka sanar da ni.
Sakamakon tafiya birni da na yi, na bankaɗo wani sirri. Ashe baba ne yawa Halima fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya cuce mu.
A dalilin haka ne ta samu ciki. Kuma wannan shine dalilin da ya sa ta ƙi ta aure ni. Ba ta son ta sanar da mu ne saboda ba ta son mu ji baƙin cikin ta riga ta ɗanɗana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi, wallahi ba dan sirrin gidan nan ya bayyana ba, da sai na je gidan mai gari na gaya masa wannan
A'a, a'a, don Allah kar ka tona mana asirin mu, an ka tona mana asirin mu fita ma za ta gagare mu a cikin garin nan.
Wallahi kuma sai na aure Halima. Wallahi sai na aure ta.
Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yanta ta bar gida. Yau